Amira, babi na 39. Bismillahirrahmanirrahim.
Dawowar Zinatu bai ko wani dame shi ba, don ya gama sawa a ransa sakinta zai yi, don sosai yake jin tsanar Zinatun, yana tuna abubuwan da duk ta aikata a baya, ciki kuwa har da zagin Gwaggo da ta yi, har ji yake yi ya aka yi ma ya dawo da ita rayuwarsa. Rashin sanin inda Sultana take da rashin damuwar da Zinatu ke nunawa ya ƙara ƙona masa rai da tsanar Zinatun. Tunanin nan ya sa shi miƙewa ya fito daga ɗakinsa, ya nufi ɗakin su Amra, da yanzu ita kaɗai ce da Samha sai jaririyarta. Lokacin wajen 9 na dare. Kallo ya tarar da su suna yi a ɗan ƙaramin tibin da ke ɗakin. Shigarsa ɗakin ya sa suka rage balum ɗin TV suka hau gaishe shi, don da alama ma ba su san ya dawo ba. Amsawa ya yi ya jingina da jikin bango ya hau tambayar Amra ko akwai ƙawayen Sultana da ta sani da zai iya zuwa a duba ta a wajensu. Amra kuwa ta girgiza kanta a kan ita ba ta san ƙawayenta ba. Nan ma ya tambayi Samha, ita ma ta ce ba ta sani ba. Cikin yarinta Samha ta ce kar ya damu da Sultana, idan ta gaji da yawon ai dole ta dawo gida. Bai ce musu komai ba ya fito daga ɗakinsu, ya samu waje a falo ya zauna ya buga tagumi. Har ga Allah, ba irin rayuwar nan ya so wa kansa ba. Ya so a ce yaransa sun samu tarbiyya sosai kamar yadda su Amira suka samu. Idan har zai ga Farida ƙanwar Amira da ƙaninsu sai ya ji da ma 'ya'yansa ne. Ya san banda Allah ya rufa masa asiri Amra ta ma yi aure da wuri, da ƙila ita ma haka za tana yawo ba tare da Zinatu ta ko damu ba. Zinatu ta ɓangaren tarbiyyar yara kam ta cutar da shi. Bai san mai ya sa a lokacin ba ya iya ɗaukar mataki ba. Larurar da Amra ke fama da shi na fitsarin ma bai ko dame ta ba. Daga maganar kuma da aka yi ɗazun kamar Zinatun na da hannu a abin da ya samu Amra. Bai san mai ya sa Gwaggo ta rinƙa hana shi binciken da ya kamata ya yi a kan Zinatu, da ƙarar ya gane akwai mugayen abubuwan da take aikatawa a ɓoye. Duka yaransa ma ba wanda ya sauke Ƙur'ani. A masallaci haka zai ta kallon ƙanin su Amira cikin sha'awa yana karatun Ƙur'ani. Da ƙila Shamsiyya na raye da ƙila yaranta sun taso kamar yacce su Amiran suka taso cikin tsananin tarbiyya. Girgiza kansa ya yi ya ɗaga kansa ya kalli agogo, ya ga ƙarfe 9:30 na dare. Tunani kawai yake inda Zinatu ta yi har lalacewarsa ta kai haka. Wai a ce matar da yake aure lokacin da ta ga dama za ta fita, lokacin da ta ga dama za ta dawo. Shi kuwa zai zauna ya ga iya gudun ruwanta. Da haka ya rintse idonsa ganin tunanin na neman ƙara tayar masa da ciwon kai, ya sa ya miƙe ya nufi fat ɗin su Gwaggon. Yana addu'a a kan Allah ya sa ba ta yi barci ba, zai ta mata magiya ko za ta faɗa masa wani abu game da 'yan biyun. Daga shi sai jallabiya ta maza ya nufi fat ɗin. Ko da ya isa ba kowa a falon, an ma kashe fitila mai haske, sai mai duhu da aka bari da ya ɗan haske falon. Da alama su Hanne sun kwanta, kansa tsaye ya nufi ɗakin Gwaggon. Yana zuwa bakin ƙofa ya sa hannu don ya tura ƙofar ya ji muryar Gwaggo na, "Ni dai ba zan ci gaba da biye miki ba gaskiya ki fito haka nan. Mai ya rage kuma da kike jira? Ni fa na faɗa wa su Sule ɗazu ma, don yacce suka tsare ni da tambayoyi ba zan iya kauce musu ba." Muryar wata ya ji ƙasa-ƙasa ba kamar yacce yake jiyo na Gwaggo ba. Mamaki kawai yake wacce ta zo wajen Gwaggo a irin wannan lokacin. Ba tare da tunanin komai ba ya tura ƙofar ɗakin, ya ga kuwa ta buɗu. Gwaggo da Shamsiyya suka waiga da sauri. Shamsiyya ta yi ƙasa da kanta cikin bugun zuciya mai ƙarfi. Gwaggo kuwa ta ce ɓoye-ɓoye kuma ya ƙare ai. Habu kallon Gwaggo kawai yake yana kallon Shamsiyya da bai ga fuskarta sosai ba, ta yi saurin ƙasa da kanta. Duk da bai san ko wace ce ba sai da ya tsinci kansa da faɗuwar gaba. Kalmar da Gwaggo ta yi da ɓoye-ɓoye ya ƙare ya tsaya masa ya fara ƙoƙarin haɗa ma'anar maganar tata. Shamsiyya kuwa salati kawai take, don har ga Allah ba haka ta so ba. Ba ta so Habu ya ganta ba ma a yanzu sai gobe da ta gama sawa a ranta za su zo da yaran gaba ɗaya. Don a gobe ta yanke tona wa Zinatu asiri. A yacce take son ta tsara yacce komai zai kasance ya sa ta zuwa wajen Gwaggon, don ta riga da ta san lokacin da su Hanne suke kwanciya. Sanin da mai gadi ya mata ya sa tana zuwa yake buɗe mata, ta shiga ciki har ta gama magana da Gwaggo ta fito ba mai ganin ta. A zuwan da ta yi take labarta wa Gwaggo dukan da ta sa Lidiya ta yi wa Zinatu, inda suke hira Gwaggo na faɗa mata ta gaji haka nan. Ta fito ta tona wa Zinatu asiri, ko minti 10 ba ta yi ma da zuwanta ba Habu ya shigo ɗakin. "Idan kin gama salatin sai ki ɗago, ai ya gan ki." Gwaggo ta ce tana jin farin cikin ritsa Shamsiyya da Habun ya yi, don ta san yanzu dole Shamsiyya ta bayyana kowa ma ya san tana raye. Ta kuma matsu ta ga asirin Zinatun ya tonu, Habu ya sake ta kowa ya huta. Habu kallon Shamsiyya kawai yake ƙirjinsa na wani irin bugawa.
So kawai yake ta ɗago ya ganta. Ganin ta ƙi ɗagowa, cikin ɗan rawar murya da fargabar ma sanin ko ma wace ya kalli Gwaggo yana, "Gwaggo, wace wannan?" "Ba za ka ji a bakina ba, ka ƙaraso kawai ka ganta." Kamar mai jiran umarnin Gwaggon ya nufi wajen su Gwaggon ƙirjinsa kamar ya faɗo. Ƙwaƙwalwarsa ma ta ƙi ba shi haɗin kai balle ya yi hasashen wacce zuciyarsa ke raya masa. Shamsiyya kuwa riƙe zuciyarta ta yi, don jikinta har rawa ya ɗauka. Ita ma ba ta san dalilin da ya sa ta ji tana tsoron ɗago da fuskarta ba. Ganin ba ta da yacce za ta yi dole yau dai Habu ya ganta, ya kuma san tana raye ya sa ta ɗago da kanta. Habun da ya kasa zama ya ƙura mata ido ya ja da baya cikin ihun salati, don ko a duhu ya ga Shamsiyya sai ya gane ta, duk da ta manyanta ba kamar shekarun baya da take yarinya ba, sai ya gane ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwaggo, Shamsiyya nake gani fa, ko idona ne? Dariya Gwaggo ta sa don dariyar ya bata, da ta ga yacce ya ja da baya ya kurma salati jikinsa na rawa. Shamsiyya kuwa hawaye ne ya hau zubo mata, tana kallon Habun da jikinsa ke rawa. Ita kanta ba ta san dalilin zubar hawayenta ba. Habu kansa ya girgiza ya ƙara goge fuskarsa da bayan hannunsa, ya ga sai Shamsiyya ce dai a zaune take kallonsa, ba wai gizo ta masa ba. Yana ƙoƙarin magana Shamsiyya ta katse shi ta hanyar cewa, "Ni ce Yaya Habu, ba mafarki kake ba, Shamsiyya ce dai da ka sani, ina raye ban mutu ba." Habu daskarewa ya yi a tsayen ya ma kasa motsawa da ya ji maganar Shamsiyyar, don kallon wancan ma Shamsiyyar yake mata da ya sani a baya. Hannunsa ya ɗaga ya nuna ta a daidai lokacin da take share hawayen da ke ta zubo mata, ya ce, "Shamsiyya, ba ki mutu ba? Kina nufin ke ce nake kallo a gabana?" "Ni ce Yaya Habu, ban mutu ba, kwanana bai ƙare ba. Ka zo ka zauna mana ko ba ka yarda ita ɗin ba ce." Gwaggo ta ce tana kallon Habun da har lokacin jikinsa rawa yake. Sai da Gwaggo ta sake yi masa magana ya zauna daga wajen da yake zaune, har lokacin ya kasa ɗauke idonsa daga kan Shamsiyya. Gani yake yi kamar mafarki yake ba ita ɗin ba ce ba. "Shamsiyya, a gaban idona gidan nan ya ƙone ƙurmus. Ban ga ta inda aka fito da ke ba, ta ya kika tsira daga gobarar nan? Yanzu duk tsawon lokacin nan dama kina raye Shamsiyya?" Shamsiyya kai ta gyaɗa masa. Ita ma ta sauka ƙasa ta hau ba shi labarin yacce su Baba Gana suka taimake ta har zuwa haihuwar da ta yi da yacce suka taimaka mata. A ƙarshe ta ƙara da, "Bayan na samu duk abin da nake so na fara ƙoƙarin dawowa gida Najeriya. Duk halin da kuke ciki ina sane. Ba na so a taɓa gane ni shi ya sa na sa wa kaina Aisha. Ni ce nan Barista Aisha wacce gidanta ke kallon gidanka. Da biyu na bar Imtihal take zuwa gidanku na rinƙa ɓoye 'yan biyu don na san duk wanda ya gansu sai ya ga kamannin da kake da su. Dalilan da na zayyana ma shi ya hana ni bayyana kaina sai a yanzu. Duk da na samu yacce nake so na yanke zan bayyana kaina don na san da a ce Zinatu ta san ina raye, ba abin da ba za ta yi don ta ga ta kau da ni ba. Duk da a yanzu na fi ƙarfinta ba abin da za ta iya yi min. Amma duk wanda maciji ya sara sau ɗaya idan ya ga tsumma zai ga kamar maciji ne. Amma yanzu komai ya zo ƙarshe. Asirin Zinatu ya riga da ya tonu." Tun da ta fara magana Habu ya ƙura mata ido yana kallon ta. Bai ma san hawaye na zubo masa ba inda ta ce ita ce Barista Aisha. Sai da ya miƙe tsaye bakinsa yake so ya buɗe ma ya mata tambaya, sai ya kasa. Haka ne ya sa ya ci gaba da kallon ta, har ta kai aya. Sai ya rasa ma mai zai ce mata. Gwaggo kuwa da ta ga Habun ya girgiza da duk labarin da Shamsiyya ta ba shi, ta kira sunansa a kan ya koma ya zauna. Me kuma abin mamaki? Habu da ya rasa ma abin da zai ce wa Shamsiyya da ya gano ita ce wannan hamshaƙiyar mai kuɗin da yake kwaɗayin ganinta don ya ɗan yi mu'amalar arziki da ita, ya kasa yarda muguntar Zinatu har ya kai ta iya haɗa wa Shamsiyya gobara don ta kashe Shamsiyya. A labarin da Shamsiyya ta ba shi ya gane Ayuba ne ya haɗa gobarar. Faɗar halin da ya tsinci kansa a ciki na bayyanar Shamsiyya da ya ɗauka ta rasu da cikin jikinta da Imtihal ɓata baki ne. Faɗar farin cikin da ya tsinci kansa ma ɓata baki ne, don kuka ya ci ya gode wa Allah, har da sallah raka'a biyu a ɗakin Gwaggon na godiya ga Allah, don bai kawo Shamsiyya za ta iya wannan namijin ƙoƙarin ta riƙe igiyar aurensa har zuwa wannan lokacin ba tare da ta sake wani auren ba. Sai da ya sallame kuma suka hau shiru su ukun, suna tsara yacce za a biyo wa Zinatun. Habu kuwa har da ƙara komawa fat ɗinsa don ya duba ko Zinatu ta dawo, ya ga dai har ƙarfe 2n dare ba ta dawo ba, da alama ma ba a yau za ta dawo ba. Gwaggo kuwa ganin Habu da Shamsiyya sun ɓarke da hira ana ta ba wa juna labari, sun ma manta da tana ɗakin, babu alamar Shamsiyya za ta tafi, da alama a gidan za ta kwana, Miƙe ta yi waje ta je ta ƙwanƙwasa wa su Hanne ƙofa. Hanne na fitowa Gwaggo ta yi ƙasa da murya tana ga Shamsiyya can a ɗakinta. Kafin Gwaggo ta rufe bakinta Hanne ta yi ɗakinta da gudu. Sai ga shi kamar ba dare ba gidan ya kacame da koke-koke da murna. Cikin kuka Shamsiyya ta ƙara ba su labari gaba ɗaya. A ɗakin duk suka tsara yacce za su biyo wa Zinatu. Sai da aka kira sallar asuba su Sule suka bar ɗakin. Suka tafi suka ɗaura alwala. Hanne da ta ji kukan farin ciki ta gode Allah, ita ma ta ɗaura alwala a banɗakin ɗakin Gwaggon. Sai kallon Shamsiyya take tana ganin kamar mafarki take. Ba ta san irin farin cikin da 'yan gidansu za su ji ba idan suka ga Shamsiyya. Ashe duk wannan aiken da ake zuwa gidansu Shamsiyya ce ke wannan aiken. Ashe dai Shamsiyya ita ce Barista Aisha. Wajen 6 Shamsiyya ta yi saurin barin gidan don ba ta so Zinatu ta dawo ta same ta. Habu ne ma ya ja motar don dama Allah-Allah yake gari ya waye ya je ya ga yaransa. A gidan Shamsiyya ya wuni suna kuma ta waya da su Sulen don su ji ko Zinatu ta dawo, sai dai ba ta dawo ɗin ba. Sai washegari da suke tunanin za ta dawo ɗin Shamsiyya da yaran suka zo gaba ɗaya. Kamar yacce suka yi tsammani sai ga Shamsiyya na cilla ƙafa, suna kallon ta ta CCTV kyamarar da ke waje. Ido suka waro gaba ɗaya suka sa salati, a lokacin da suka ga ta sunkuya tana binne laya. Habu girgiza kansa kawai yake yi, duk inda ya so ya danne zuciyarsa, ya hau zubar da hawaye, don gani yake Zinatu ce ƙaddararsa. Ga shi ya kasa ma faɗa wa kowa a kan an kira shi Sultana na kulle. Shamsiyya da sauri ta shige ɗakin Gwaggo ta laɓe, tana jin duk maganar da Zinatun take yi, har zuwa suɓutar bakin da ta yi. Zinatu. A hankali ta miƙe tsaye, cikin wani irin tsoro da faɗuwar gabar da bata taɓa ji ba, don rawar da jikinta ya ɗauka ya sa ta zube a ƙasa da ta ji Gwaggo ta ce, 'yan biyun da take wa kallon 'ya'yan Barista Aisha wai yaran Shamsiyya ne. Jikinta wani irin rawa ya ɗauka da ta yi tozali da Shamsiyya da ta gaji da haɗuwa da kyau, ko a duhu ka ganta ka san hatimin Nasara ya zauna, duk da shekarun da aka ɗauka ba za ta kasa gane ta ba, don tsanar da ta mata ya sa fuskarta ya zauna a ƙwaƙwalwarta. Murmushin da Shamsiyya ta sakar mata tana, wai ko dai ba ki gane ni ba ne Zinatu? Ni ce dai Shamsiyya da kika sa Ayuba ya ƙona ni da ciki da Imtihal. Kika shigo kika ɗauki 'yarki kika ɗan ƙona ta a kai saboda kar a ɗago ki. Zinatu ga ni a raye da Imtihal da 'yan biyun da kika so kar su shaƙi iskar duniya, yau ga mu nan a gabanki. Zinatu girgiza kanta ta hau yi da sauri ta fara ja da baya tana murtsuka idonta, don gani take taɓin hankali ta fara samu. Ba yacce za a yi ma Shamsiyyar da ta kulle a cikin gida ta samu fitowa. Tana kallon yacce gidan ke ci da wuta da ta tsaya a bayan gidan. Ba ta ga ta yacce Shamsiyya ma za ta iya fitowa ba, ballantana har wai ta haifi cikin jikinta. A haukace ta fara tsalle tana ihu. Wallahi wannan fatalwar Shamsiyya ce. Shamsiyya ta mutu ita da cikin jikinta da Imtihal. Sai da na kulle ƙofar ta waje yacce ma ba za ta iya fitowa ba. Na koma bayan gidan, a gaban idona gidan ya ƙone ƙurmus, ba ta yacce ma za ta fito. Wallahi Shamsiyya ta mutu, wannan fatalwarta ce. Zinatu ta ce cikin ihu ta manne a jikin bango tana matse ƙafarta, don sosai ta ji cikinta na murɗa mata. Ga fitsari da ta ji yana neman ƙwace mata. Ba ta yarda ma Shamsiyyar ba ce. Duk yacce aka yi ma Shamsiyyar fatalwa ta fara yi mata. Ƙila ma ita kaɗai ce take kallon ta. Muryar Habu da ta ji yana Zinatu dama haka kike? Yanzu ke ce da bakinki kike faɗar kin kulle gida saboda kar Shamsiyya ta samu hanyar da za ta fito? Zinatu yanzu har rashin imaninki ya kai haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na lalace, wallahi ƙarya nake ba ni ba ce ba. Zinatu ta ce cikin ihu da ta gano ma ta yi suɓutar bakin tona wa kanta asiri. Don shaf ta manta ma da mutane a falon ta hau tona wa kanta asiri. Kul kar ka sake ka taɓa ta, koma ka zauna. Gwaggo ta ce da ta ga Habu ya miƙe cikin zafin nama. Duk yacce yake jin tsanar Zinatu gani yake ba abin da zai saka ya ji sanyi a zuciyarsa sama da ya raba ta da numfashinta. Kuma yadda yake gwara ya kashe ta kawai a kulle shi. Don cutar da Zinatu ta yi mishi ya yi yawa. Duk sai a yanzu ya gane wasu abubuwan da yake ta aikatawa duk ba a cikin hayyacinsa yake ba. Yau da Allah bai ba shi jajirtacciyar uwa kamar Gwaggo ba, ƙila da ta zuciya wajen yi masa baki. Da ƙila yanzu ba shi da ma wajen zama, don ba da iya Gwaggo ta haɗa shi ba, har da 'yan uwansa da Allah ya sa ba su da riƙo. Jiya haka ya zauna ko rintsawa bai yi ba, yana tunanin duk abubuwan da ya aikata a baya, ciki kuwa har da wulaƙanta Sule da yake jininsa, da a yanzu arzikinsa yake ci. Don Allah Gwaggo ki bar ni na kashe ta, ta cutar da ni Gwaggo.
Ko da ba ta samu nasarar raba ni da ke da 'yan uwana ba, sai da ta yi nasarar raba ni da matata da ta so kashewa, sai da ta sa yarana suka taso tamkar waɗanda ba su da uba, suka kwashi shekaru ba tare da sun sani ba. Gwaggo, mai na yi wa Zinatu da zafi da za ta min irin wannan muguntar? Ba za ka kashe ta ba Habu, insha Allahu ba za ka taɓa kisan kai ba. Yanzu godiya za ka yi wa Allah da ya haska ma wace ita. Godiya za ka yi wa Allah da bai ba ta nasara wajen kashe Shamsiyya da yaranta ba. Yau silar kashe Shamsiyya da ta so yi ya sa Shamsiyya ta kai matsayin da duk ba mu taɓa tunanin za ta kai ba. Ko iya wannan kaɗai ma ya isa ya sa ka rabu da ita. Abubuwan da ta aikata kawai ma sun ishe ta. Ka ga da bakinta ma ta zo tana tona wa kanta asiri. Ko wajen 'yan sanda ma aka kai ta ba za ta wahalar da su ba. Tun da Gwaggo ta fara magana Zinatu ta zuba wa Shamsiyya ido. Har lokacin gani take mafarki take yi. Za ta iya farkawa daga mummunan mafarkin da take yi. Ta kasa yarda wai Shamsiyya da take tunanin ta shafe labarinta tana raye. Ba ita kaɗai ba, har da yaranta guda uku ras. A sanin da ta yi mata a baya ko sakandire ba ta yi ba, ba ta da wayewa ko ilimi. Abin da ya sa take ta kokwanton anya Shamsiyyar da ta sani ce ita? Maganar da ta ji Gwaggo ta yi a kan silar abin da ta aikata ya sa Shamsiyya ta taka matsayin da ba su taɓa tunani ba, ya ja hankalinta. Ta fara ƙoƙarin haɗa tunaninta waje ɗaya, inda ta ji gabanta ya yi wani irin faɗuwa, da ta ga shigar da ke jikin Shamsiyya da gwalagwalan hannunta. Tsintar kanta ta yi da nuna Shamsiyya da hannu tana, "Shamsiyya, ke ce Barista Aisha?" Murmushi Shamsiyya ta saki tana, "Bari na ba ki gajeren labarina, don ya kamata na warware miki komai, don na ga kallon da kike min har yanzu kin kasa yarda ni ce." Shamsiyya sai da ta ɗora ƙafarta ɗaya a kan ɗaya ta hau ba wa Zinatu labarin yacce ta kuɓuta daga gobarar, da silar arzikinta da komai ma ta ƙara da, "Tun ina yarinya na taso da son na zama likita idan Allah ya ba ni dama. Sai dai saboda abin da kika min na zaɓi karantar lauya don da kaina nake so na tsaya wa kaina wajen shari'a da ke. Ba ki wahalar da ni ba, duk maganar da kika yi kin ga na yi rikodin." Ihu Zinatu ta sa ta zube a ƙasa ta hau birgima tana Shamsiyya ta rufa mata asiri ta yafe mata. Habu da ke tsaye har lokacin yana jin zuciyarsa na tafasa da tsananin tsanarta, ya daka mata wani irin tsawon da ya sa ta miƙewa ba tare da ta shirya ba. "Wallahi sai kin ƙare rayuwarki a kurkuku. Sai na tabbatar da an yi miki hukuncin kisa ta hanyar rataya." "Ya isa haka Yaya Habu, akwai abin da nake so na tambaye ta. Idan har ta faɗi gaskiya zan roƙe ku a kan ku yafe mata." Sule ya yi wa Habu ido da ya harzuƙo kamar zai daki Sulen da ya ji yana kawo maganar yafe mata. Ba yacce zai yi ya yi shiru. Ya koma ya zauna. Sule kuwa ya kalli Zinatu da ta ɗora hannunta a ka tana kwaɗa salati ya ce, "Zinatu, idan har kika faɗi gaskiya yau a gaban kowa zan ƙoƙari na ga ba a kulle ki ba. Abin nan ya kasa goguwa a raina. Abin nan ya zame min ciwo a cikin zuciyata, da idan har zan tuna sai na ji tamkar a lokacin abin ya faru. Zinatu, a shekarun baya kin ce na shiga ɗakinki da zummar na yi miki fyaɗe. Tsakaninki da Allah ni na kawo kaina ɗakinki, kuma na yi yunƙurin yi miki fyaɗen?" "Wallahi ko ba ta faɗa ba Sule na san sharri ta maka. Wallahi daga baya da na zauna na yi tunani na san sharri ta maka." "A'a Yaya Habu, a duk abin da ta min wallahi ba wanda ya kasa goguwa a zuciyata sama da wannan. Duk da na san duk wanda ya sani ya san sharri ta min. Na fi so ta ƙara faɗa a gaban kowa." Daga haka Sule ya ƙara mai da kallonsa wajen Zinatu da ke tsiyayar gumi, kamar an tsoma ta a ruwa tana yarfa hannuwa. Don ta san yau duk wani asirinta ya tonu. Tun da Shamsiyya ta ba ta labarin ita ce Barista Aisha ta ji kamar an caka mata wuƙa a ƙahon zuciya. Yau da a ce ta san Shamsiyya, kwaɗancewa za ta yi da ba ta ma tura Ayuba ya ƙona ta ba. Ballantana har ta faɗa hannun waɗanda suka taimake ta, ta zama hamshaƙiyar mai kuɗi. Ƙarin tashin hankalinta ma barista ce ita. Yanzu za ta iya sawa a ɗaure ta ko a kashe ta. "Zinatu, tsakaninki da Allah nake so ki faɗa na yi yunƙurin yi miki fyaɗe?" "Don Allah Sule ka yafe min, sharrin shaiɗan ne. A lokacin na tsani na buɗe ido na gan ka a gidan nan. Na rasa ta hanyar da zan sa ka bar gidan Habu ya kore ka. Wallahi shi ya sa na maka wannan sharrin, don girman Allah ku yafe min." Zinatu ta ce tana rusa ihun kuka ta shiga uku. Ihunta kawai ke tashi a falon. Sule kuwa haka kawai ya ji hawaye ya cicciko a idonsa. Don sai ya ji tamkar a yanzu ta masa wannan sharrin da ya masa nauyi a zuciya. Duk da Gwaggo da Hanne a lokacin ba su taɓa yarda ya aikata hakan ba. Amma sai yake jin ba mai wanke shi ya ji daɗi a zuciyarsa sama da Zinatun. Kuma a yanzu da ta faɗa sai ya ji zuciyarsa ta rage masa nauyin da yake ji tun tsawon shekarun nan da aka ɗauka. Habu kuwa ya sunkuyar da kansa ƙasa kamar mace ya hau kuka yana, "Allah sai ya tsine miki Zinatu. Allah sai ya ƙona ki Zinatu.
Ba zan taɓa yafe miki abubuwan da kika sa na rinƙa aikatawa ba. Ina jin kunya idan na tuna fifita ki da na yi a kan mahaifiyata da 'yan uwana. Har na kasa yadda da ɗan uwana na biye miki Zinatu. Wallahi ba zan taɓa yafe miki ba Zinatu. To masu saurare, bari mu dakata a nan.